Yawwa. To ƴar ƙwalisa, ga masoyanki nan sun zo. To ku me yasa kuka zo gurin ƴar ƙwalisa, me ya burge ku da ita?
Saboda mun ga ta yi shiri mai kyau, ya burge mu kuma mun nishaɗantu.
Gaskiya ne.
Saboda abin na da burgewa, kuma gaskiya kamata mata su ɗau darasi a kan haka.
Gaskiya ne kam. To ga sai to ƴar ƙwalisa, me zaki ce ke?
Me zaki ce musu?
Wani godiya zaki?
Na gode, kuna nuna min ƙauna.
Ya yi kyau sosai. Wannan masoyan 'Yan Husaina TV kenan. Ga dai darakta, ga ke zaki. To babu komai, muna godiya sosai, muna muku barka da zuwa. Mata, kun ga wakilan mata da kuke kai yara gidan masu kuɗi suna aiki, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ɗauko yarinya daga gidansu, ku ce za ku kai ta gidan mai kuɗi aiki, a wulaƙance tana rayuwa. A wulaƙance tana rayuwa irin rayuwar da ko me kake gani dai in mutum bai da imani ne wallahi shine ba zai iya tausaya wa irin wannan yaran ba. Bari in gaya muku abin da ya sa ma nake wannan bidiyon yau. Wata ƙaramar yarinya ne aka ɗauko daga ƙauye. An zo ita dillaliyar sai take irin zuwa gari gari tana ɗauko mata, yara haka tana kai su gurin aikatau. So sai ya zo ya kasance ta samu ma yarinya aiki gidan wani babban mutum. So amma aikin da ake ma yarinyan, ƙaramar yarinya ce amma aikin ya fi ƙarfin kanta. Ita ce wanke-wanke, ita ce wankin kashin yara, ita ce wankin kaza, ita ce wankin kaza. Yarinya har bango ta ce ta wai ta sa wai abu haka tana gogewa. So irin wannan rayuwar ne kuna gani haka zai yi? Yarinya ba ilimin boko, ba na arabiya, kun ɗauko ta kun je kun danna ta a gidan da ba makaranta za su sa ta ba, sai dai ma a cutar da ita. Kuma aikin kwana, yarinyan fa da ake ma magana da ita ake cewa to ina kike kwana, faɗi take ba a cikin gidan da 'ya'yan nasu suke kwana ba fa. Wanda suka fito kusa da ɗakin kare aka mata ɗan irin ɗan ƙaramin ɗan baci haka, a nan yarinyar take kwana, wai ba sa son ta shiga ta je ta kwanta kusa da 'ya'yansu. Wannan rayuwa ce? Ana gaya wa mata a gida ku dinga kiyayewa, ku yi haƙuri da talaucin da ake ciki, komin zafin talauci wani lokaci sauƙi zai zo. Amma mutanenmu ba sa ji, musamman mutanen arewa, wasu daga cikin mutanenmu ba sa jin magana. Su dillalan ne mugaye, wani albashin masu suke cinyewa ma yarinya. Wani gida kake a cewa ana bada naira 3,000 ko 2,000 a wata, a kwana 30 wanki ta aiki tuƙuru, ki wanki ki ibo ruwa wa a baki 2,000 ko 3,000 a wannan duniyar, musamman arewacin Najeriya, irin manyan masu kuɗin da ake kai musu 'ya'ya wai aikatau. A irin wannan rayuwar kuke gani za ku ci gaba? Kuna wulaƙanta 'ya'yan mutane saboda ba 'ya'yanku ba ne. 'Ya'yan talaka shine bawa, 'ya'yan talaka shine kashi, 'ya'yan talaka shine banza da wofi a gurin ku. Allah kyauta. Ni wannan kiran nake da al'umma ne na gida. Ku lura ku gane cewa haihuwan nan da kuka yi amana ce Allah ya baku. In kuka wulaƙanta da ku da yaran nan, wallahi Allah sai ya tambaye ku. Su kuma dillalan nan masu ɗaukan yara su kai gurin aiki, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah ba zai bar ku ba da irin halin da kuke sa yaran mutane a ciki. Wannan nata ne ma ya fito yanzu. So Allah kaɗai ya san irin wanda suke kuntata a cikin gidajen aikinsu a faɗin Najeriya nan. Allah sa mu dace.